الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata. Shin da muke gaito muku manyan-manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna kan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin rayuwarsu. A yau bakonmu a cikin wannan shirin shine Executive Secretary na Islamic Forum of Nigeria, sannan kuma shine Deputy Secretary General na Supreme Council of Islamic Affairs a Nigeria. Haka kuma bakonmu shine Vice Chancellor na Istiqama University da ke Sumaila a Kano, duka a tarayyar Najeriya. Bakonmu shine Professor Salisu Shehu Walin Tafawa Balewa. Prof, muna kan maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Dr. Habib, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Prof, ya aka jama'a gwagwarmaya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara ɗaukaka.
Gode wa Allah. Masha Allah.
Allah ya ƙara sutura.
Amin, amin.
Prof, zan fara tattaunawa ne daga 1966 a garin Tafawa Balewa Local Government a jihar Bauchin Najeriya.
To, lalle fa
Prof, idan aka faɗi wannan shekarar, me kake tunawa?
gaskiya ne. To, nakan tuna cewa wato yanzu rayuwa ta tura,
Allahu Akbar, Allahu Akbar,
tunda an doshi 60 kenan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
60 ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kai wannan shekaru Allah ya gama yanke masa hanzari, ko kuma mafi yawan shekarun al'ummarsa 60 ne 70.
Sallallahu La ilaha illallah. Wa 70.
So wannan shi ne.
To Prof, na'am, masha Allah.
Alhamdulillah, an gode wa Allah.
Tunda darasin zaman namu ko tattaunawa namu muna bibiyan gaɓoɓi na rayuwan baƙonmu, sannan kuma muna ɗaukan darasi da saƙonni da muke baiwa masu kallo.
Haka. Na'am.
Prof, me ya kamata mutum ya dinga yi idan ya tuna cewa shekarun shi sun ja, sannan kuma cewa kowane lokaci ko da mutum shekarun shi ma ba su ja ba, kowane lokaci mutum zai iya komawa ga Allah, sannan kuma mutum ya zo duniya ne domin ya bauta ma Allah. Me ya kamata ɗan adam ya mai da hankali a kai duk lokacin da ya waiwaya ga cewa shekarunsa ba raguwa suke ba, ƙaruwa suke?
To, ai alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Alal haƙiƙa mu addinin mu kamar yadda muka sani babu abin da ya bari.
Na'am.
Kusan komai addinin mu ya ba mu shiriya a kai.
Na'am.
Wannan addini namu na musulunci, falillahi alhamd.
Alhamdulillah.
Don haka idan mutum shekarunsa kullum in ya tuna shekarunsa sun tura ko suna turawa, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sunnarsa ya mana shiriya, ya shiryar da mu akan abin da ya kamata mutum ya riƙa yi.
Na'am.
Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau.
Ya salam.
Don haka farkon abin da mutum ya kamata ya riƙa tunawa kullum shine yayin da shekarun nan suka tura, to ya kamata fa ya yi ƙoƙari ya ci gaba da kyautata ayyukansa. Saboda wato asara, dukkan asara tana cikin a ce rayuwa ta yi tsawo ga mutum, amma kuma wato yana rayuwa ta saɓon Allah da fajirci.
Subhanallah.
Allah ya kare mu.
Amin, amin Allah.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ko da ma shekaru ba su tura ba, akthiru dhikra hadimin ladhat, ku yawaita tunawa da mai rusa jin daɗi, ita ce mutuwa.
Ya Allah, ya Allah.
Ana so kullum mutum ya riƙa tunanin cewa shi fa kullum koyaushe mai barin duniya ne. Kamar yadda Aliyu Na Mangi yake gaya mana cikin Infiraji, kar ka bai mutuwa aminci don wada ko don talauci, don yawa ko don kaɗaici.
Na'am.
Ta ɗarma wasu waɗansu gunci ba su tauna abin da sun haɗe ba.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, Ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara afki, bata bar fanko maras kobo ba.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafe ko a zaune, ba ta kunyar ko suwa ne.
Na'am. Na'am.
Da tana da makangari ne, ai da Namarudu bai mace ba.
Ƙwarai da gaske.
So baitocin suna da yawa.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
So in mutum wajibi ne kamar yadda aka rawaito cewa wato rubutun da ke kan zoben Sayyidina Umar, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin Tarihul Khulafa, shine wato abin da ke rubuce a kan zoben Sayyidina Umar shine kafa bil mauti wa'izan ya Umar.
Na'am. La ilaha illallah.
Mutuwa ta ishi wa'azi ya kai Umar.
La ilaha illallah.
To don haka sai mutum ya yawaita wannan, sai kuma wato ainihin abin da shike wato misali za ka iya cewa bitahdid manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar, Qur'ani ma ya shiryar, shine wato yawaita istighfari.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mutum rayuwarsa ta tura, dama kuma dai istighfari koyaushe, amma musamman wanda saboda fassarar bismillah iza ja Bismillahir rahmanir rahim iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Astaghfirullah. Kyau. Na'am.
Wanda bisa fassara da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas cewa wato wannan wato sanarwa ce, wannan sura sanarwa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi cewa rayuwarsa ta zo ƙarshe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka kaga sai Allah ya ce masa to abin da zai duƙufa a kai, kaga manzon Allah sallallahu alaihi kenan ma wanda shike shi li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ko ba haka ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Qaddama min dhanbika ma ta'ala. La ilaha illallah.
Amma Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
Ƙwarai, sallallahu alaihi wasallam. Wastaghfirullah. Salam.
Don haka wato abin da ya kamata musulmi yayin da yake tunanin rayuwarsa tana ƙara turawa, to ya ƙara lizimtar istighfari, baicin kyautata ayyukansa gaba ɗaya, to ya ƙara lizimtar istighfari.
Na'am. Na'am.
Falalar istighfari tana da yawa tunda ba darasi ne muka zo.
Eh, na'am.
Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace.
Amin Prof. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka.
Na'am.
Za mu koma gida.
Na'am.
Tasirin iyaye, mahaifi, mahaifiya. Prof, a ba mu labarin mahaifiya kafin mu zo kan mahaifi.
To alhamdulillah, wato tsakani da Allah, mutum ba zai iya wato iyakance bayani game da irin shiriya da kula da mutum ya samu daga wajen mahaifiyarsa ba.
Allahu Akbar.
Musamman dai abin da ya shafi kula da rayuwarka da kare ka daga dukkan abin da zai cutar da kai.
Na'am.
Wannan an san iyayenmu mata, iyaye mata suna da tsananin kula akan wannan.
Gaskiya ne. Na'am.
Wato abin da mutum zai iya faɗa na wannan shine lokacin da kawai ya fara wayo, ya fara sanin yadda wato ainihin misali ya fara zai iya tuna abubuwan da suka faru.
Na'am. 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 Faru. Na'am.
Nakan tuna irin yadda ita mahaifiya har kullum take da wato misali sa ido mai tsanani akan irin suwaye ake abota da su.
Ya salam. Ya salam. Ya salam.
Sannan kuma da sa ido akan ina aka je, ina aka dawo.
Ya salam.
Duk da dai lokaci ne wanda shike babu fitintunu a rayuwa kamar yanzu. Sannan kuma mu a karkara muka tashi, rayuwar karkara rayuwa ce mai sauƙi, ko ba haka ba?
Haka.
To amma duk da haka ina tuna irin wannan kula ɗin, musamman ƙoƙarin sanin wato ainihin misali su waye abokai da sauransu.
Abokai. Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
To ɓangaren karatu kuma, wato tunda misali mutum ya tashi ya ga makaranta a gidansu.
Ya salam. Ya salam.
Akwai makarantar allo a gidan namu.
Na'am. Na'am.
Irin makarantar allo wacce take wato misali ta zaure, ba ainihin tsangaya da ake kunna wuta ba.
Na'am. Tsangaya. Na'am. Na'am. Masha Allah.
So don haka Abin da mutum zai iya tunawa dai shine yadda wato misali ita mahaifiyata take ɗauka ta tun bani da wayo sosai a je a saka ni a makaranta ko kuma duk yayyena mata ne.
Allah Allah.
Ina da yayye mata waɗanda dai a nan cikin gidanmu waɗanda wato suke gabana su wajen huɗu.
Na'am. Na'am.
To don haka duk sanda za su tafi makarantar nan za ta tsananta cewa lallai su kama hannuna su tafi da ni a makaranta.
Allah sarki. Masha Allah. Ya salam.
To haka nan, haka nan dai kuma har aka zo aka girma aka fara yawon makaranta irin na boko da sauransu.
Eh, masha Allah.
Akwai ƙoƙarin yawan wato tuna ma mutum karatunsa.
Masha Allah.
Ba wai tana mun muzakara ba, a yawan dai bibiyar ka yi kaza kuwa, an yi kaza da dai sauransu.
Eh. Eh. Ko Allah sarki. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah.
To waɗannan abubuwa mutum ba zai manta da su ba ƙwarai da gaske.
Na'am. Eh.
Muna gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji ƙansu.
Amin, amin. Amin. Mu dawo kan mahaifi, Prof.
Masha.
So da yawa ɗa namiji yakan karkata ko yakan mannu da mahaifinsa, musamman sau za a je masallaci, za a dawo da sauransu.
Haka ne.
Me kake tunawa alaƙarka da mahaifi? Me yake yawan faɗa maka cikin nasihohi da iyayenmu na da sukan yawaita yi ma 'ya'yansu?
Abin da na fi tunawa game da mahaifina shine rayuwata ta karatu da ilimi.
Na'am.
Allah ya ji ƙansu.
Amin, amin ya Allah.
Shi mahaifina falillahi alhamdu almajiri ne, amma shi ne malamina na farko a duniya.
Na'am. Ya salam, salam.
Kamar yadda na faɗa, wato abin nan, tun kafin na yi wayo ake kai ni makaranta. Makarantar tasa ce a soron ƙofar gidanmu, a nan ake makarantar.
Masha Allah. Na'am.
Amma wani zubi malamai masu makarantun tsangaya, ka san da ana tafiyar cirani, to sukan zo haka wasu daga wasu sassa na jihar Bauchi, wasu daga sassa na nan jihar Kano tun Kano ta da, Kano da Jigawa, sukan zo sai su zo su yada zango ko su sauka a nan gidanmu saboda alfarmar makarantar allo da take gidan.
Eh, na'am. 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 Eh. Na'am. Ya salam. Na'am.
To su ne in suka zo sukan kawo tsari irin na makarantar tsangaya, su a rinƙa hura wuta da duk sauran abubuwa, kuma almajiransu sukan je almajirci wanda mu lokacin mu ba ma yi.
Ya salam. Eh. Eh. Na'am.
Saboda ka san irin makarantu na soro ba a zuwa bara.
Ƙwarai. Ba zuwa bara, eh.
To amma mu bara tana ba mu sha'awa.
Ƙwarai.
Sai mu rinƙa bin su muna zuwa muna yin bara saboda to amma abin da nake mu koma kan abun nan.
Allah. Na'am.
Don haka wato mahaifina Allah ya ji ƙanshi da rahama yana da wani salo na yadda zai saka a kan turba ta karatu.
Amin, amin ya Allah.
Babu faɗa, babu hantara, babu wato tsawa.
Ya salam. Na'am.
Amma wato misali wannan hanya ta talattuf nake tunawa.
Eh. Ya salam, ya salam.
So muna dai zuwa makaranta da yayyena mata.
Na'am.
So wannan ka san kawai lokacin ma tun mutum bai fara iya magana ba.
Na'am.
Har ya zo ya fara iya magana. Shekaru 3 haka zuwa sama mutum ya fara sanin baƙi na Alƙur'ani mai girma.
Eh. Na'am.
To na san yana ana mana rubutu a allo har ka zo ka fara yin rubutun da kanka.
Na'am.
To amma abin da zan iya tunawa shine wato mahaifina ina tuna yana da son ya ga na yi ido hatta a karatun Ƙur'ani ɗin, amma ta salon ko in ce zamani zan ce ne ko ya ne?
Okay, na'am, na'am.
Domin daga lokacin da ya fahimci na san baƙi, na iya karatun Ƙur'ani, to sai ya kawo min wani juzu'i 5 Na Alƙur'ani, bugun sharƙiyya.
Eh. Na'am. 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 Okay, na'am. Eh.
Ma'ana bugun ba irin rubutunmu na gargajiya na warsh da muke yi na gargajiya ba.
Eh, na yanzu ba na Hausa. Eh, na'am. Eh, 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 na'am.
Sai ya kawo min tun ban kai na jin shekara 10 ba.
Na'am.
Sai ya kawo min wannan, wato wannan bugun tun daga lokacin. Ka san in ka saba da rubutu na gargajiya, wato yadda wato misali ake sa misali fa'un mu ɗigon a ƙasa, ko ba haka ba?
Eh, wani iri. Eh, na'am. Tana ƙasa, ina ƙwarai da gaske.
Sannan da dai sauran salo na rubutu ya bambanta.
Na'am. Ƙwarai.
Tun a lokacin na san sai ya kawo, sai ya bani.
Na'am.
Bai ce min na daina wannan karatu na allo ba, amma kawai ya bani, sai nake ƙoƙarin karatu da shi har ya zan wato na fahimci yadda rubutun yake da kuma wato ainihin misali yadda ya bambanta da wannan bugu na abun nan da sauransu.
Yadda rubutun yake shi. Masha Allah. Da. Na'am. Eh, eh, eh.
To sannan tun ba a je ko ina ba sai ya sa min littafi. Kamar yadda na ce shi ne malamina na farko.
Masha Allah.
Bai jira wai sai na sauke Ƙur'ani na fara karatun wato littattafai ba.
Na'am. Littattafai ba. Na'am.
Sai ya sa mun ƙawa'idi,
Na'am.
wanda shike ƙawa'idin da yana haɗe da bugun akwai abin da ɓangaren tauhidi na ma'ana, ana ce ma'ana, wato la ilaha illallah.
Na'am. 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 Na'am.
So la ina ma'anan la, la khaliqa ba mahalicci sai Allah, wala ma'budu bi haqqin illallah.
Na'am. Assalam.
Wannan shine ake cewa da Hausa ma'ana.
Allah sarki.
Saboda wannan da ake cewa ina ma'anan la, to sai karatun ake ce masa ma'ana.
Eh. Ma'ana, ya salam, ya salam.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To sannan kaga akwai ɓangaren abin nan ɗin ash'ariya na alwajudu da sauransu, ko ba haka ba?
Na'am, eh, a ciki. Na'am. Na'am, ƙwarai da gaske.
To sannan sai kuma ƙa'idojin sallah da alwala, wa'innan farillan alwala, sunnonin alwala da dai sauransu.
Ya salam.
Tare da cewa makarantar tamu tun da makaranta ce irin ta soro, to ba Ƙur'ani kawai ake karantawa ba.
Na'am. Na'am.
Karatunmu na dare, a karatunmu na dare bayan an gama karatun Ƙur'ani ba a tashi sai an yi farillan alwala guda nawa ne, sunnonin alwala, mustahabban alwala guda nawa ne.
Ya salam. Na'am.
Sannan a yi wato na farillan sallah da sunnonin sallah da mustahabban sallah. Sannan a yi wato misali su sunayen watanni na musulunci, Muharram, Safar, waye, duk irin wannan abubuwa ɗin.
Masha Allah, eh. Safar. Na'am. Allahu akbar.
To amma duk da haka ni sai ya sa mun wannan littafi. Akwai wani ɓangare da ake ce masa rashada. Shi ma wato misali kamar tauhidi ne wanda za ka ji malamai da suna yawan faɗansa rashada.
Na'am.
A tare yake ake buga su da wato ƙawa'idi.
Na'am. Na'am.
To wannan rashada ɗin ni dai lokacin yana karanta mun fassarar ba ni da wayon fahimtar wai me ake faɗa.
Me ake so a faɗa? Na'am.
Amma kawai ina riƙe wato misali fassarar.
Eh, eh.
To ka ga irin yadda tun bana da wayo ya buɗen ido da karatu.
Ya salam.
To haka nan kuma kamar yadda na ce maka wato akwai salo na talattuf babu hantara.
Masha Allah. Na'am.
To lokacin tun ban shiga firamare ba wallahi na fara wannan karatu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
So haka aka rinƙa tafiya da Ƙur'ani da wa'innan karatuttukan har kuma bayan nan na zo na fara yin ahalari.
Eh. Masha Allah. Malam, karatun kai kaɗai ke maka kenan wannan karatun littattafan ko kuma da mutane ne wani?
Eh, wato da farko na wannan ƙawa'idin ni yake min a gida.
Na'am. Yawwa, na'am.
Amma da yake kuma ana zuwa ɗaukar karatu a wajensa almajirai.
Na'am. Na'am. Eh.
To lokacin da muka fara ahalari sai ya taho, sai ya kawo ni, sai nake zama tare da sauran manyan almajirai da suke zuwa.
Masha Allah. Na'am, na'am.
Kowa ibiya ya ɗauki karatunsa.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am, na'am.
To haka nan muka fara har na sauke Ashmawi.
Salam.
To da lokacin da na sauke Ashmawi sai kuma na samu makaranta. Wato misali Zuwa secondary kenan, Teachers College.
Prof, kafin mu je wajen, na ji ka maimaita ba sau ɗaya ba, ba sau biyu maganan yanayi ko kuma uslubi da mahaifi yake ƙoƙarin sanya ka akan hanya, musamman hanyar karatu, ba tare da tsanantawa, ba tare da kaushin kakkausan maganganu ba da sauransu. Ya kake ganin tarbiyyar mu a wannan zamanin da kuma a wancan zamanin? Sannan kuma sau da yawa lokaci mukan samu kamar damuwa akan al'amarin tarbiyya. Wani ya ce a'a a yi kaushi, wani ya ce a'a a tafi da yaro a hankali. A iya tunda kun ga jiya kun ga yau ɗin, wanne kuke ganin cewa uslubi ya kamata iyaye su ɗauka wajen tarbiyya?
Wallahi wannan uslubi na talattuf gaskiya ya fi tasiri.
Na'am.
Wato na lura sanda na zo ina karantar da 'yata ta fari Ƙur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lokacin da akwai makarantar hadda da suke zuwa ta Darul Arqam, in sun dawo bitar da muke yi a gida ta Ƙur'ani.
Na'am. Na'am.
So ina yawan mata tsawa, sai na ga tana yin tsoro.
Subhanallah.
Sai kuma sai daga ta ji tsoro sai ta rikice, sai karatun ma ya ƙi yiwu.
Sai ta kasa ya gagara. Subhanallah.
Sai na tuna da yadda mahaifina yake mun.
Na'am.
Gaba ɗaya sai na watsar da wannan. Tun da na watsar da wannan salon nake binta a hankali ko da ta abin nan bana ma gintse fuska.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Allah sarki, Allah sarki.
To wallahi sai kuma sai tsoro ya fita daga ranta, sai ta sake, sai zamana ba ta jin tsoron yin kuskure.
Ya salam. Ya salam.
Amma wannan tsanani ɗin yakan sa yaro ya riƙa tsananin tsoron yin kuskure, kuma sai ya zamana karatun yana daburcewa.
Eh. Subhanallah, subhanallah. Ƙoƙarin ya kai kuskuren sai ma ya kuskuren.
Eh, da sauransu.
Subhanallah.
Sannan mu tuna Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wato alal misali inna rifqa, ko ba haka ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Shi tausasawa la yadkhulu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shanahu.
Na'am. Na'am. Illa shanahu. Na'am.
Duk sauƙaƙawa, duk tausasawa, duk sanda ya shiga cikin lamari na mu'amala, ba abin da yake in ban da kyautata alaƙa da mu'amala.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Na'am.
Ko ba haka ba? Amma ana cire shi sai kuma al'amari duk sai ya lalace, ya yi muni.
Na'am.
To gaskiya ni na fi fifita janibin, kuma ko a matsayin nazariyar mu ta psychology, abin da aka fi wato ainihin misali abin nan jaddadawa shine wato misali yin uslubi na sauƙaƙawa ya fi tasiri wajen karantar da yaro mai karatu akan tsanantawa ko ma har a kai ga duka da sauransu.
Na'am. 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 Masha Allah.
Ya zamana yaro ya yi karatu a bisa yana shauƙin karatun, yana jin daɗin karatun, an sa masa son karatun da shauƙin karatun, ya fi tasiri da muhimmanci a kan ya zan yana karatun saboda yana jin tsoro ko yana guje ma wato wani abin nan tsanani da ake masa da sauransu.
Na jin daɗin shi. Na'am. Subhanallah, subhanallah. Na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Ma'ana kada karatu ya ginu akan tsoro, ya kamata ya ginu akan wato so da shauƙi, ya fi tasiri ƙwarai da gaske.
Na'am. So. Na'am, na'am. Ya salam, ya salam. Baro a cikin bayanin da kai mana har yanzu cikin tattaunawa da muke yi, kafin yanzu ne kaɗan fara magana cewa za a je makarantar boko. So muka duba tarbiyyar iyayenmu a baya, za ka cewa an ɗauko ana farawa ne tun ba a iya haɗa baƙi ba da abin da ya shafi addini, addini, addini.
Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai, sosai.
Wani irin tasiri ne hakan ya maka a rayuwanka, kasancewa tun da kafin ma mutum ya fara iya magana aka nuna mishi dai Alƙur'ani, addini da sauransu?
Ƙwarai kuwa, wannan ya mun tasiri sosai sosai ta hanyoyin da ba za su iya misaltuwa ba.
Subhanallah.
Wato ya buɗe mun ƙwaƙwalwa ta yadda falillahi alhamdu ina ganin wataƙila wannan shine ya taimaka mun da na shiga makarantar boko bayan na shekara 6.
Na'am.
1972, 1972, ina ɗan shekara 6 kenan aka sani a primary school.
Da biyu, na'am. Na'am, na'am. Na'am.
To wannan ina jin ya taimaka min wajen sauƙi da saurin fahimtar wato karatun boko.
Na'am, na'am.
Ya zama na alhamdulillah tun da aka fara karatun boko ba a zama ana cici baya ba.
Na'am, masha Allah.
Amma dai lokacin da muke primary, One da two, da yake mu iyayenmu ba boko suka yi ba, kuma babu wani ɗan boko a gidanmu, duk da gidan namu babba ne, da baffanuna da waye, ba wanda na samu wai shi ya yi boko. Akwai baffanuna da daga baya muke samun cewa sun yi firamare, amma kwata-kwata ba za ma ka ga wai alamar cewa sun yi boko ba.
Wanda ya dinga muku bita ko wani abu, Allah sarki.
Yayyena mata guda ɗaya ce kawai ta yi firamare.
Na'am.
To ita ma dai abin nan ba za ka ce wai ta yi wani tasiri a kaina saboda ta yi boko kafin na yi ba.
Na'am.
So don haka ma lokacin da muke firamare one, two, mutum ma bai san ma me yake ciki na ko position nawa kake yi ba.
Eh.
Amma daga baya sai na fahimci ashe wato ainihin misali da wajen muka zo wajejen primary four, sai na fahimci ashe wato ashe a gaba gaba muke a karatun har kuma aka ƙare firamare ɗin.
Masha Allah. Ya salam.
Amma wallahi tasirin wannan karatu da aka buɗe mana ido da baƙin Ƙur'ani, sai ya zamana muna zuwa muna fara koyon baƙin boko, kwata-kwata ba mu samu wata matsala ba.
Ya salam. Na'am. Na'am. Allah sarki. Sai sauƙi. Na'am. Ya salam. Ya salam.
Ina tuna dai abin da daga cikin abin da zan iya tunawa, wato ainihin misali tun ina firamare ƙasa-ƙasa, na san falillahi alhamdu, wato a ajinmu da wuya ka samu wanda ya fi ni iya spelling.
Masha Allah.
Wataƙila ina ganin tasirin kula da rubutun baƙin Ƙur'ani ya sa dole kana da kula da yadda kalmomi suke haɗuwa.
Wannan baƙin ƙwarai da gaske. Ya salam. Ya salam. Ƙwarai. Ya salam.
Ko ba haka ba?
Na'am, na'am. Ya salam. Ya salam.
Don haka akwai wata malama Kirista ce ma malamarmu.
Na'am.
In ta zo in dai darasin spelling ne, to ba ta tambaya ta sai in an kakare akan wata kalma tukuna sai ta ce to ni na yi spelling ɗin.
Eh. Ya salam. Eh.
Ni ina da yaƙinin cewa tasirin karatun Alƙur'ani da muka yi tun muna ƙanana shi ya taimaka min akan wato ainihin misali spelling da sauransu.
Masha Allah. Ya salam. Ya salam. Ya salam. Masha Allah. Eh, masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Prof, ka yi mana bayanin cewa kun yi karatun allo da kuma waɗansu almajirai da sukan zo 'yan cirani haka a ɗan yi karatu su wuce lokaci bayan lokaci.
Ƙwarai. Eh, eh. Haka.
Irin wannan za ga cewa akan ƙulla zumunci. Wanda za ga kana tunawa da wani cewa lokaci kaza akwai wane da sauransu. Wani tun daga lokacin ma ba a sake haɗuwa ba.
Eh, eh.
Wasu kuma ƙila rayuwa cikin ikon Allah an sake haɗuwa.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Musamman yanzu ga shi kun yi fice a ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Prof, su waye kake iya tunawa wannan gaban? Duk da an ce mu lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu bari sai a majalisi na gaba sai mu ɗaura insha Allah.
Eh. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Masu kallon mu duka duka nan lokaci mana halissa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba za mu ci gaba da tattauna da Professor Salisu Shehu daga tarayyar Najeriya. A madadin abokan aiki na suna gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.